Ɗan ƙasa, ɗan ƙasa wani mai kishi ne shi.
A yau fa 'yan jarida sai dai ku yi haƙuri.
Shi da kishi.
Ba zan ansa tambaya ko ɗaya ba.
To ɗan ƙasa, saboda me?
Saboda ina da nawa aikin da nake so in gabatar. Ku ɗauki biro da takarda kawai ku rubuta, ku dai ba neman labari kuke ba, ko tsurku dai kuke yi. Eh? To ku rubuta. A yau wani abun mamaki, wani abun al'ajabi, wani abu na gano a Gwarzo, Gwarzo Local Gamma, ƙaramar hukumar Gwarzo da take jihar Kano. Ban taɓa ganin ciyaman ɗin local gamma da yake yin aiki yadda ka san ba ciyaman ba, irin Injiniya Bashir Abdullahi Kutama. Injiniya Bashir Abdullahi Kutama cikakken ciyaman ne wanda nan da shekara 50 ba lallai a ƙara samun ciyaman kamar sa ba. Ciyaman na local gamma ya yi aikin da bai kamata a ce ciyaman ne ba. Ciyaman 10 ya kamata a ce sun haɗu sun yi wannan aiki a Gwarzo. Aiki ne na inganta Gwarzo ta zama babbar alƙarya, kuma da ana samun ciyamomin local government suna yin irin wannan, na tabbatar muku ba za a dinga cika birni mutane suna baro local government suna dawowa birni ba, don kowa zai yi alfahari da nashi. Injiniya Bashir Abdullahi Kutama. Na farko bari in gaya muku gaskiya, ɓangaren ruwan sha ba a taɓa yin wani aiki na ruwan sha irin wanda Injiniya Bashir Abdullahi Kutama ya yi a Gwarzo ba. Na biyu, ciyaman ne wanda yake da ilimi, don haka ya ba ilimi muhimmanci, ya inganta ilimi a Gwarzo, sannan hata sakandare ta Gwarzo ya inganta ta, ya kewaye ta, ta zama cikakkiyar makaranta wanda kai in aka ce ma a makarantar kake in ɗalibi ne ka dinga kwambo ma kenan saboda kana abu ya yi ta. Na uku, mutum ne wanda ya ce to shikenan, ina so Singa ta dawo nan Gwarzo, ina so Sabon Gari ta dawo nan Gwarzo. Aka ce ba za ta dawo ba, ya ce to ina son a yi min irin ta a nan. Yanzu gaba ɗayan ka je tsofaffin rumfuna na kasuwa ko shago ne aka ga tsoho ne sai a buge a yi ƙira ta zamani. Wani musamman in dare yayi aka kunna fitila, kai ka ce kana share Mansur.
Mai girma ɗan ƙasa, me yasa al'umma ba sa faɗin kayi?
Shi ɗan adam yana da wani hali guda ɗaya. Duk abin da ya kamar yadda ya ce wai ruwan da ya dake ka shine ruwa. Ba na tunanin mutumin da yake Ƙaraye ko yake Rimin Gado zai faɗa abin da na Gwarzo yi. To amma dai abin da muka sani, wato Injiniya Bashir Abdullahi Kutama shahararsa ta kai shahara. Domin dai yanzu zan ba ku labari, kuma kuma dai kun sani shine gwarzon ciyamomi gaba ɗaya a Najeriya na Northwest aka ba shi wannan award ya karɓa. Shine gwarzon ciyaman performing. In aka ce performing, ku 'yan jarida ne kun san me nake nufi da performing. Yana nufin gwarzo wanda ya fi aiki. To Injiniya Bashir Abdullahi Kutama shi ya fi kowane ciyaman aiki a Northwest kakaf baki ɗaya aka bashi wannan award. A don haka inda ciyamomi za su kasance su dage su yi irin waɗannan, za a rage wa talakawa raɗaɗi, domin talakawa sun fi kusanci da local government akan state, sun fi kusanci da local government akan federal government. Don haka shi ya ja nashi talakawan. Gwarzo yanzu in ka shiga, ɗan yaro in dai ya fara faɗa sunan uwarsa, in ka ce Injiniya Abdullahi zai ce Kutama. Injiniya Bashir Abdullahi Kutama mutum ne masoyin gwamna, masoyin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin in ban manta ba ya sa Rarara, ya sa wane ne, ya yi waƙoƙi akan gwamna sun fi guda 20 saboda ƙauna. Wannan mutum ya cancanci a yaba masa, a yaba masa sosai. Mutum ne mai son mutane, mutum ne wanda shi keke ma yake hawa yana yawo unguwa unguwa ya ga, ba wai shi ba a yi mai jiniya ko irin wannan abin da sauransu da ake yi ba a yi. Don haka ni da nan nemi ma in ƙara sanin wani abu, na nemi Aminu Afandaj ya yi min bayani sosai. Kun san me ya ce? Wato sai ya ce ɗan ƙasa ba na jin cewa a cikin wata ɗaya za ka iya faɗar ɗumbin aikin alherin da Injiniya Bashir Abdullahi Kutama ya yi. Sai na ce to ni na saki na sallama. A don haka idan kuna neman labari, in dai abin alheri kuke nema 'yan jarida, kamar yadda ake faɗa cewa kun fi son shari, to in dai alheri kuke nema in ba ku buga labarin nan ba to na yarda da waccan magana, ko ba mutumin da zai ƙara zuwa wannan conference ɗin sai dai in dinga yi ne kaɗai. In dai ba ku rubuta ba, ku je ku rubuta, ku je ku rubuta wannan tukunna 'yan tsurku, ku je ku rubuta.